Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu ci gaba da darasinmu da muke yi na tafsiri. A mun kwana a inda Annabi Idris yake karantar da hukunce-hukuncen da aka bashi. Kuma an ce Annabi Idris shine farko wanda ya fara ɗinka tufafi ya rufe jikinsa. Kuma Annabi Idris wato shine kamar telo kenan, sana'a ce wanda teloli suka gada Annabi Idris. Kuma mun ji duka wannan bayani, mun ji kuma inda Allah ya ɗaukaka makana wa rafa'na makana aliyya, mun ji duka ko?
ورفعناه مكانا عليا.
Duka duk mun ji wannan. To yanzu za mu tashi, ina za mu tashi?
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين.
Allah ya ce waɗannan su ne annabawa wanda Ubangiji ya musu ni'ima, in ji Allah.
من ذرية آدم.
Daga ciki akwai wato waɗannan akwai zuriyan Annabi Adamu.
وممن حملنا مع نوح.
A zuriyan Adamu wato shine Annabi Idris. Wa mimma hamalna ma'a Nuhin, daga ciki kuma akwai wanda aka ɗauke su wato daga cikin jirgin ruwa, wato Annabi Nuhu, wato shine wanda aka ɗaukaka shi wato a cikin jirgin ruwa. Har da Allah ya ɗauke shi a cikin jirgin ruwa, lokacin da jirgin ta tsaya sai Allah ya ce ku sauko abun nan, ku sauko daga cikin wannan asotul huɗu, ku sauko daga cikin wannan jirgin ruwa ɗin. Wasu za mu muku azaba, wasu kuma ba za mu musu azaba ba. Ko nan
قيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء
Nan kana maganan lokacin da Allah yake kame
اقلعي وغيد الماء.
Allah lokacin da ruwan tufanin yake kewaye duniya, kana magana wajen da Allah ya ce to ya kiki wato ki kame ruwan da kika bubbuga.
وقضي الأمر. واستوت على الجود.
Shine to jirgin ta tsaya wato kudu wato da ƙasan Toki.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce nisanta gaban rama ya tabbata wato ga mutanen Annabi Nuhu wanda suka saba ma Allah, ruwa ya halaka da su.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا.
To da jirgin ta tsaya sai Allah ya ce Nuhu wato ku sauko daga cikin wannan jirgi bi salamin minna, wato da aminci daga gare ni, in ji Allah.
وبركات عليك.
Allah ya ce da albarka wato a gare ka.
وعلى أمم ممن معك.
Da al'umman da suke tare da kai su ma akwai albarka ta tare da su.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Wasu al'ummai kuma za mu musu azaba, za mu musu azaba, azaba mai raɗaɗi, in ji Ubangiji. Wannan shine Annabi Nuhu ko? To shine Allah mana sarki ce ulaika allazi an'ama Allahu alaihim.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين.
Su ne waɗanda aka musu ni'ima daga cikin annabawa.
من ذرية آدم.
Akwai Annabi Idris, shine zuriyan Annabi Adam, wato jikan Annabi Adam, wato na biyar.
وممن حملنا مع نوح.
Daga ciki akwai wanda aka ɗaukake su a cikin jirgin ruwa, shine wanda muka buga muku misali, shine Annabi Nuhu.
ومن ذرية إبراهيم.
Akwai zuriyan Annabi Ibrahim, wato shine Ismail, Ishaqa, Annabi Yaquba da kuma wato Annabi Ibrahim. Wato lokacin da Annabi Adamu da aka nuna mishi zuri'ansa, zuri'a da za ta zama lokacin da aka halicce shi, sai Allah ya nuna masa zuri'a gaba ɗaya, sai ya gani, ya ga al'awwalina wal akhirin, ya ga mutan farko daga mutanen ƙarshe. Da ya gani, na ce muku a hadisin, har ya ga wato har ya ga Annabi Dauda da kambi a kansa, kuma ya ga Annabi Dauda yana haske, ya ce wannan waye? Aka ce saboda azuminsa, saboda kazan shi, saboda kazan shi, aka tallata mishi. To sai annabi aka ce masa to a cikin wannan zuri'an kan nan kowane mutum 1000 ka fitar da mutum ɗaya, kowane mutum 1000 mutum ɗaya, a cikin mutum 1000 mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Duk wato 999 duk 'yan wuta ne. In aka tara mutanen duniya gaba ɗaya, Annabi Adamu zai cire kowane mutum ɗaya, sai ya cire a cikin mutum 1000, sai ya cire mutum ɗaya, 1000 ya cire mutum ɗaya, 1000 ya cire mutum ɗaya. An ce duk da yawa wanda za a samu da yawa shine al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne za a same su da yawa. Kuma a cikin wannan taron Annabi Adamu da sai ya ce, sai ya ma jikokinsa ya ce to duk wanda zai zo bayana Na gani Allah ya nuna mini zuri'a na akwai wanda za su zo su yi addu'a ruwan tufa na zai zo zai mamaye duniya. To ina muku wasiya, idan na mutu to kabarina inda aka aje, to in kun fara ganin alamar ruwan tufanan nan ya fara zuwa, domin ruwan tufanan ba rana ɗaya ya fara dai rana, amma bai karare duniya ba sai kwana uku. Kwana uku ne nan da ne karaɗe duniya. To sai ya ce to in ruwa ya fara alamar ruwan tufana in ya fara fifitowa ya fara ɓuɓɓugowa, to in kun ga alaman ku je ku tone kabarina, in kun tone kabarina ku je ku saka a cikin jirgin ruwan nan na Nuhu. In kun saka, to lokacin da aka gama magagi ruwan tufana ku sauke gawana ku je ku sake mini sabon jana'iza, domin ruwan tufanan nan kaman guba ne, saboda ai bala'i ne aka jawo musu. To ba na so ruwan tufana ya zo ya tone gawana. An ce Annabi Adamu ya yi wannan wasici haka. To shine Allah madaukakin sarki yake faɗa a nan brief, ya ce yana daga cikin zuri'a wa min zuriyati Adam wa min man hamalna ma'a Nuhi
وممن حملنا مع نوح
wa min zuriyati Ibrahim, da zuri'an Annabi Ibrahim. Na'am, sai me? Wa Isra'ila.
وإسرائيل
Wa Isra'ila wato shine ƴaƴan annabi Yaquba, wato Isra'ila kenan.
وممن هدينا
Da waɗanda muka shiryar da su inji Ubangiji, muka zaɓe su inji Allah.
واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن
Ga yadda fa su suke fa idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama,
خروا سجدا وبكيا.
kharru sujadan wa bukiya, sai su faɗi wato suna sujada kuma suna masu kuka saboda abubuwan hukunce-hukuncen Allah, suna kuka ana karantawa. Allahu akbar. Sai me?
فخلف من بعدهم خلف
Allah ya ce ana cikin halitta har aka cimma waɗansu halitta bayan irin waɗannan halittar da aka tarar, yaya halittar suke?
أضاعوا الصلاة.
Sukan suna walakantar da sallah bi tariki hada barin sallah minin ma'asi saboda sabon Allah. Waɗansu sun zauna kawai suna sharholliyan duniya da gangan ba mantuwa ba. Addinin musulunci ba a kama mutum da laifi abinda mutum ya mance. A addinin musulunci ba a kama mutum da kuskure. Ya zo zai bar abu yayi kuskure, ko ya zo zai aikata abu yayi kuskure, addinin musulunci ba a kama mutum da wannan. Amma addinin musulunci kai abu da gangan shine ake amfani da shi ake kama mutum da wannan laifi. Ina fata an gane. To si annabi Idris, annabi wannan menene sunan shi? Annabi Idris ko?
إبراهيم
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawo mana sallah, an samu mutane daga cikin bayin cikin halittun wato cikin al'ummar manzon Allah bi tariki salat da barin sallah min al-ma'asi saboda sabon Allah. Wani kawai saboda sharholiyar duniya, wani saboda kasuwanci, wani saboda wani abun jin daɗi da gangan zai bar wannan sallah. To wannan babu kyau a addinin musulunci, ba a wasa da sallah. Wata matan tana zaune za a kira azahar sai ta ce ni kan ba yanzu zan yi sallah ba. Can da ba a sake yi kiran sallar lasar ta ce o ashe har la'asar ya yi, kuma tana zaune tana miƙe da ƙafa, ba ruwanta da ta je ta yi sallah, tana zaune. To wannan babu kyau, wannan ba ɗabi'a ba ne mai kyau. Allah ya sa ba ma daga ciki. Kun gane? To saboda haka Allah ya ce fa khalafa min ba'di,
فخلف من بعدهم خلف
Allah ya ce aka yi halitta bayan waɗansu halitta,
أضاعوا الصلاة
bai wato sai aka mai sai aka samu waɗansu masu walakantar da sallah,
واتبعوا الشهوات
wato suna bin sha'awowin duniya ne min almasi don su saba ma Allah.
فسوف يلقون غيا.
Allah ya ce da sannu za su shiga ciki wa huwa wadil fi jahannama, da sannu za su shiga gayya. Gayyan aka ce wa huwa wadil fi jahannama, wani wato wani zurfin rami ne a cikin wutar jahannama mai mulamulai tsawo zurfi, wato a cikin jahannama yana da zurfi sosai. To wannan mulamulan wannan in an jefa dutse, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka ɗauki dutse da za ka jefa a gayya sai ka kai shekara 70 kafin dutsen ya taba ƙasa. To ana saka ba wanda aka tanadar musu wannan ramin sai masu walakantar da sallah. Allah ya ba ma walakantar da sallah. Mutum ya bar sallah a zahar da la'asar da magariba da isha'i ya wuce shi da gangan, wato zunubin kaman ka kulle babanka da mamanka da 'ya'yanka a cikin ɗaki, ka kulle su babu iska babu komai, suna wayyo ka buɗe mu, wayyo ka buɗe mu, har suka mutu gaba ɗaya baka buɗe su ba. Ka yi asara ko baka yi asara ba? To kamar haka ne mutumin da yake barin sallah ya wuce haka fa yake asara fa. Ya.
Ya kulle babansa da mamansa a cikin ɗaki da 'ya'yansa. Kai wani irin mugun mutum ne haka? Ai wannan mutanen duniya sai sun tsine maka. Kuma duk inda ka je ka ba da labarin nan, sai wani ma sai ya kusan talla maka mari, ko ba ka ba ne? To fa ka asaran da mutum yake yi fa a barin sallah saboda sabon Allah, saboda kan sharhollan duniya. Sharhollan duniya baya karewa, neman kuɗi baya karewa, harkar mulki baya karewa. Kana mutuwa lokacin ne harkar sabo za ta buɗe. Wallahi kana mutuwa yanzu lokacin ake cin wani kasuwa. Kun taba ganin wai dan an mutu a hana cin kasuwan wata ƙasa ko kasuwan wani gari? Ba zai hana ba. Iyaka wanda suke makusantanka su ne za a ce to yau ba za mu samu zuwa kasuwa ba, wallahi makwabcinmu wani ya rasu ne, ko kuma wani mutumin kirki ya rasu, da haka yau ba zan samu zuwa shago da wuri ba, za mu dan jira a waje kaza, za mu dan karɓi gaisuwa. Sai a ce eh, Allah ya ji kanshi, eh kuma gaskiya ku tsaya ku karɓi gaisuwa. Shikenan abin da za a yi maka fa. Amma ka je ka kwanta a kabari ka samu lafiya, ba ya fi maka alheri ba? Ka ce wai me?
إلا من تاب وآمن
Amma waɗanda suka tuba suka yi imani, in ji Allah,
وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة
suka yi aiki na gari, in ji Allah, su kan za su shiga cikin aljanna, in ji Allah.
ولا يظلمون شيئا.
Allah ya ce ba za a zalunce su da komai ba saboda ayyukan alkhairi da suka aikata.
جنات عدن التي وعد الرحمن.
Ai aljannan nan da muka tanadar, wato mun yi alkawari ne ga waɗanda suka kasance bayi, wato bayi masu rahama.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب.
Aljanna da muka tanadar madaukakiya, wato a sarki Allah mai rahama ya tanade ta ne ga bayi masu, wato masu bin dokokinsa.
إنه كان وعده مأتيا.
Wannan aljannan nan da baku taba ganin ta ba, bil ghaibi. Aljanna ana faɗan aljanna, a ina aljanna take? Mun san aljanna suna sama, ko ba ka ba ne? A malamai sun tattauna gami da halitta, sun ce wuta yana ina wannan wuta? Waɗansu malamai sun ce ba halicci wutan ba tukuna. Wasu kuma malamai suka ce a'a, wutan na nan amma shi yana ƙasa ƙasa ne, domin sun buga misali da wailul mutaffifina innal abrara lafi illin. Kun gane? Haka suka buga misali. Wasu kuma suka ce a'a, sun yi magana Allah ai shi yana iya aikata abu kun fa kun ne. Idan kiyama ta tsaya za a yi maganganu da yawa na malamai sun tattauna da yawa, amma almuhim a wajen Allah abu mai sauƙi ne. Ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Ya halicci wuta saboda masu bijire masa, masu saba masa, mata masu saba mazajensu. Karki damu da mijinki ko akwai ko babu, karki damu da mijinki ba ƙauye ko ɗan birni, karki damu da mijinki wato mara lafiya ko mai lafiya. Miji miji ne, in dai akwai aure a kanki to auren nasa ne. Kun gane ko? Saboda haka haƙƙinsa ne wato ya ciyar da ke, haƙƙinsa ne ya kula da ke, haƙƙinsa ne ya kula da mutuncinki, haƙƙinsa ne ya kula da martabanki, haƙƙinsa ne ya kula da darajar iyayenki, iyayenki iyayensa, iyayensa iyayenki. Wajibi ne ki ba ku zama kuna taimakekeniya da ke da iyaye, da ke da mijinki. Ma'ana yadda yake girmama iyayenki, ke ma ki girmama iyayensa. Waɗansu matan halinsu ba kyau. Idan akwai uwar miji, tsiya kala kala, ta kai mata kunu mai sanyi, ta kai mata ɗumame mai sanyi, ta kai mata abun nan. Duk da dai zama da tsoffi akwai ƙwarewa. Ana so ku iyaye mata, idan 'ya'yanku sun yi aure, in ku tunda ku an ce maza sun fi saurin mutuwa, tunda galibi maza suna auren matan da suka fi su shekaru ne. A psychology sai suka gane cewa wato mazaje su suke saurin mutuwa, ko ba gaba? To ku tun da iyaye mata ba kwa mutuwa, ku kuna da wato kun sha ma'ul haya, ba kwa mutuwa. To tun da har haka ne, mai isa ƴaƴanku idan suna aure a wani gida ku dinga zaunawa kuna musu semina, kuna koya musu, ku ce to ina mahaifiyar mijinki? Ita ce tana nan. Zai ga gama ƴar ɗin ta ce to karke ta fara buɗe ki buɗe mata kofan gulma. Ce ina baban mijinki yake ko uwar mijinki? Tana nan sai gulma. Sai ta ce ai wannan tsohuwa, wannan tsohuwa an ba ta mutu ba mu kan ba za mu huta ba, za ki huta ba. To kin ga kin buɗe mai aiki kofan gulma. Amma kika ce ina uwar miji, sai yar ɗin sai ta ce tana nan a wurin, ba abin da ta iya banda gulma da sa ido da sa mini kaza. Ta ce a kai kai ba na son shegantaka, uwar mijinki Allah wajen ranki kan kaza kaza kaza, kika ɓata rai, sai ka ji ta ji tsoro. Sai ki jefa mata nasiha, ki ce mata ai uwar miji ana zama da ita ne babu wahala. Uwar miji yadda ake yi, in ma kin akwai wato akwai yarjejeniya da ke da uwar miji, babu laifi Ki je ki wanke mata ɗaki, ki yi mopping, ki share mata, ki ɗauko ɗan kayanta. Ita uwar miji tsohuwar mata bata cika saka kaya irin naku da irin mata ƴan saffa saffan mata ba. Ita in ta saka zani ma sai gobe za ta sake saka wani mai gayin kenan. Wata kuma za ta saka gobe jibi, ita ne shi ne za ta sakawa sai a kwana 3 ko sati 2 kafin ta canja, ko ba ka ba ne? To ki je ki ɗauki zanin nan ki wanke, ki ɗauki hijabin nan ki wanke. Idan ma tsohon ki ce kwana 2 inna, saboda haka ki zo zan miki kitso, ki tsefe mata kai, ki tsefe mata kai, ki ce baba kawo an tace miki, ki tace kuma cikin laluma kamar da kike tace kanki, kar ki dinga rama gayya kina tace kan tsohuwa. Ki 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 tsohuwa tana ce wacce ƴaƴana bata bakan hannaka bakan haka ta a ba inna. Tsohuwa zama da ita akwai sauƙi. Kina ki tace mata kai, ki ce zo ki zauna miki kitso, sai ki mata kitso ko guda 6, kina mata haka, sai ta ji ta dan kwanta a kanki, sai ta ji kina ɗebe mata kewa, sai ki ji ta ce mijinkin nan wallahi wannan baka saka ƙara mata aure ba. Haka ake zama da uwar miji. Amma waɗansu matan shaiɗanu, uwar miji ne suke ƙulla ma bala'i, uwar miji ne suke ƙulla mata tukku, har Allah Allah suke uwar miji wai ta mutu. Inda ba ta haife shi ba, ta ina ne zaki aure shi? Ta ina ne zaki aure shi? Ke zaki ji daɗi ki yi aure ki aihu, bayan kin aihu ɗanki ya aure, matan ɗanki ya ta walakanta ki, zaki ji daɗi? To in ba zaki ji daɗi ba, me yasa kike walakantar da mahaifiyar mijinki? Me yasa kuke yin haka? Haba, addinin musulunci mai sauƙi, su tsoffi babu wahalan ciyar da su. Nan da nan ne in kika yi da safe kin haɗa kunu, idan mai sha'awan kunun tsamiya ne ki haɗa mata, in akamu ne ki haɗa mata, in ti ne ruwan ti ɗin a plus, ga madara kin kawo mata. Mai sauƙi ma ki je ki sa ɗan ɗin ya je ya soyo abin nan Peak powder gwangwaminsa daban, a'a Milo gwangwaminsa daban, in Bournvita take sha'awa Bournvita daban, ta ce inna, sai ki zo gwajenta da gangan ma haka kawai, sai ki zo gwajenta, sai ki kwanta a gwajenta. Maman mijinki ne, mamanki ne, kamar yadda zaki ma mamanki shugaba. Inna wallahi tallahi ni me kike so ne ma yau a saya miki? Inna wallahi ni inna ni kam inna wallahi, sai ki ta ce eh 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 ba ni ba na so, ba na so Saude. Sai kuma kuna wasa da ita, abun akwai ga surkurki ne kuma gashi akwai ɗebe kewa. Me kike so? Kai akwai ita uwar miji ma zama da ita akwai sauƙi. Idan kika je kika sa ɗanki ɗanta shi ki tunda kina auren ɗanta, ki sa ɗanta ɗin ya je ya soyo Ovaltine, ya soyo Milo, ya soyo Pronto, ya soyo Bournvita, ya soyo suga, duk ki zo ki jibge mata gabanta. Tsohuwa kawai in ta ga daɗi ya yawa, ta ga ga pepper soup, ga cowtail, ga chicken, ga pepper chicken, ga kayan ciki, ga shi nan an aje mata, ga tuwo, ga miyar ga somon bita, ga tuwo, ga jollof rice, ga white, duk ki haɗa ki tarkata mata, ga abinci face-face, ga ƙosai, ga kunu. Sai ta wata ce Allah miki albarka, albarka wallahi zai biki. Shaiɗanun waɗansu mata.
Suna taya uwar miji ba malam, uwar miji walsa ce.
To ka ji ko?
Miji hawan jini.
Wai uwar miji wai hot ulcer.
Ɗan ɗan ma zai kawo ba sa so
To kaga irin wannan ba ɗabi'a ba ne mai kyau. Ba su sani ba hana wani hana kai ne. Idan suna hana uwar mijin wallahi ba za su taɓa daɗin jin daɗin zaman lafiya ba. Shi yasa waɗansu a zaman aurensu in kuka bincika ba su walakanta uwar miji ba, kuka bincika ba su yi zalunci ba, kuka bincika ba su yi kaza ba, to in sun ga wahalalun aure to jarabawa ce. Amma bai yiwa kin walakanta uwar miji, kin walakanta baban miji, kin walakanta miji, sai in an zo kuma ki ce wallahi ni kai ina cikin jarabawan aure. Ƙarya kike munafuka. Ke ne shedaniyan. Daga laifin zunubin yana kanki ne, ke kika fara jawo zunubin din, ana ramawa ne baki sani ba. To haka ake yi a ka'ida mata ku yi kiyaye waɗannan iyayen miji da kuke zama da su na ku daɗaɗa musu rai. Uwar miji in kin zauna da ta shekara nawa ne? Ai ba wani daɗewa, shekara nawa ne? Ki kyautata mata kamar yadda zaki kyauta ma mahaifiyarki, haka ake kyautatawa. To sai Allah ya ce me?
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب.
Allah ya ce aljannan da muka tanade ta, wato mun tanade ta ne wato madaukakiyan aljanna, wato ibadahu daga bayi masu bauta bil ghaibi, wanda ba su ga aljannan ba amma sun imani akwai aljanna, sun imani akwai wuta, amma suna ƙoƙari suna aiki, sun yi imani suna jin tsoron wuta kada Allah ya kona su. Wannan.
Mun tanaje ta ne ga bayi wanda suka kasance na kirki.
إنه كان وعده معتيا.
Allah ya ce innahu, lalle wannan alkawarin da muka kasance, kana ta kasance alkawarin nan wa'adahu, wato alkawarin nan ma'atiya mai zuwa ne. Alkawarin wanda ya aikin alkhairi za a bashi aljanna, wanda ya aikin wuta kuma za mu bashi wuta, in ji Allah. To alkawarin nan mai zuwa ne, in ji Allah.
لا يسمعون فيها لغوا.
Allah ya ce ku bari kawai, in kun shiga aljannan nan da na tanadar, kun san abin da yake cikin aljanna. La yasma'una fiha, a cikin aljannan nan lawan, wato ba kwa jin yasasshiyar magana. A gidan duniya ne in wannan ya zafi, wannan ya banko ashar ta nan, dan buhun taɓon kaza ya banka ashar, wannan dan kaza kaza kaza, wani kaza. Kaza ashar ba makarantar ta ake yi ba, kawai creating nata kawai dan adam kawai sai ya tashi ya iya ashar, saboda ita ba wahala ba ne. To amma dai tunda ba makarantar ta ake yi ba, ba kwasa-kwasanta ake yi ba, in an yi maka kai haƙuri. Wanda ya zage ka ya zage kansa ne. Ina fata an gane. Matan da ta ce ma ta zagi babanka, to an mayar kan babanta. In ta zagi jatumarka, ta an mayar kan jatumarta. Kai ka batta, ka batta da Allah. In an barta da Allah za ta manta can shi kamun Allah ga yake. Sai ka manta shekara 10 kana walwalanka, sai ka ga bala'i na ta fito maka ta ko ina, ka rasa ta ina bala'in nan. Ashe laifi ne kai da ka manta, ka ci ka suɗe ka manta. To ana wato ana ramawa daga gidan duniya. In ka yi sa'a ma kenan a rama daga gidan duniya, sannan ka je lahira kafin nan an wanke zunubin. Wani in an ga dama sai a bar shi tsibiri, sai an zo tashin kiyama sai a tara ladan ka tsibiri tsibiri. In an tara ladan ka tsibiri, sai Allah madau sarki sai ka gani, sai a tara zunuban ka shi ma tsibiri tsibiri. To sai a zo ana warwarewa, sai ka ga ladan ka na konewa, ladan ka na konewa, sai zunubinka sai ka ga ya zama tsibiri. Ya ce ɗauka, ce wallahi ba zai iya ɗaukawa ba. Sai Allah ya sa mala'iku a daka tsawa, sai zunubi ɗin sai ya zama ƙarami. In ya zama ƙarami sai ka ɗauka, kana ɗaukawa sai a sake kuma, sai zunubin kuma sai sake dawa babba, sai ka faɗi. Kuma dole ka azaba duka, ana dukanka ana Allahu akbar. Kai, in mutum bai samu aljanna ba yayi asara. Sai kuma ya ce me?
لا يسمعون فيها لغوا.
Ai Allah ya ce cikin aljannan nan wato la yasma'una fiha lagawan, baka jin yasasshiyar magana, magana ta rashin mutunci, magana rashin ladabi, magana rashin wato karamci, baka ji a cikin aljanna. Magana mai daɗi kawai zaka ji. Menene?
إلا سلاما.
Allah ya ce a cikin aljanna illa salaman, sai dai aminci, aminci, aminci. Islam is a peace. Addinin musulunci wato zaman lafiya. Haka zaman lafiya zaka riƙa ji a cikin aljanna, baka jin abin da zai sosa maka zuciya. Wata rana gidan duniya duk kuɗinka, wallahi wata rana haka zaka ji kawai zuciyanka ɓernama metti, zaka ji zuciyanka ya ɓaci. Kuma ku tambaya ku ji, ko mai mulki ku je ku tambaye shi, mai mulki wata rana duk kasantar mulkinsa haka wata rana kawai zai ji zuciyarsa ya ɓaci. Ai shi yasa masu mulki, sarakuna irin first class ɗin nan, zaka ga akwai mai ba sarki dariya. Zai shafa bula, zai dan sassaka waɗansu abubuwan gashi a kansa kamar Bob Marley and the Wailers zai saka, sai kaga kawai ya zo gaban sarki yana haka. Yayi ta yin abubuwa ne da yake shi psychology, wato ya saba da sarkin, ya san abin da zai iya bashi dariya. Shi yasa malamai suka ce ka tambaye ta, ka ce mata idan muna zama da ke, idan zuciya na ya ɓaci ga abin da zaki, ga abin da zaki, zuciya na zai kwanta. Sai ka ce mata to ke kuma fa? Sai ta ce to ni kuma in zuciya na ya ɓaci ya ɓaci, ka gani haka da bakina kaman bolon bolon, to idan ka zo yadda za ka yi mini, sai ta faɗa abin da za ka yi. Ta ce a'a, ni tunda idan ka gani zuciya na kaman bolon bolon, in ka zo ka yi mini haka be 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 be, in ka mini haka to zan yi dariya. To idan ka mini haka zan yi dariya. To haka ake so, sai ku zama akwai yarjejeniya. Ina fata an gane. To Allah madan sarki sai ce me?
إلا سلاما.
Illa salaman. Allah ya ce wato sai dai aminci a cikin aljanna, aminci, aminci, aminci.
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
A aljanna babu dare babu rana. Allah ya ce aljanna haske ne har abada abidina a cikin aljanna. Allah sai ya ce wa rizqu, arziki ku cikin aljanna bukratan washiya. Wato an buga muku misali da gidan duniya ne, haka kuma faɗin aljannan an buga muku da faɗin sama da ƙasa, saboda babu abin da za a gwada muku misalin faɗin sama da ƙasa. Haka kuma mun za a buga muku wato a ce muku kowane lokaci every day, madadi sai a ce muku bukratan wa ashiya, wato safiya da maraci ma'ana, amma babu duhu babu abun nan, nurun abadan, haske ne. Akwai wani bishiya a cikin aljanna, bishiya ne guda ɗaya, saboda akwai bishiyoyin da yawa, amma shi wannan bishiyan ana so a gaya ma mutane girman aljanna da kuma inuwan da yake cikin aljanna. Za ka yi tafiya a ƙarƙashin bishiyan, inuwan bishiyan sai ka yi tafiyan shekara 100, bishiya ɗaya kafin ka gama, kafin ka je next.
Inuwa sai ka yi tafiyan shekara 100. Ka taɓa ganin irin wannan bishiyar? Wannan bishiyar ai in ma in za a fito da shi tafiyan shekara 100 ba. Duk Najeriya ina za ka yi tafiya kai tafiyan shekara 100? Duk Najeriya, ko Saudi Arabia zan je da kafa, wallahi ba za ka yi shekara 100 ba. In ma kana da nisan kwana shekara, mutanen iyayenmu, kakanninmu da aka ce sun je Saudi Arabia, wani yana shekara 4, wani yana shekara 5, wani yana shekara 10, ko ba ka ba ne? Amma shekara 100 ba za ka dinga tafiya ƙarƙashin inuwa a cikin aljanna. Kafin next ka je, ba wai rana za ka samu ba. Ana so a tallata muku rahman aljanna ne. Saboda haka kawai ya wuce sanin ka, sai dai kawai ka yi imani. Kamar yadda aka ce kabari, idan mutum ya mutu, in yana ayyukan alkhairi, kabarinsa za a buɗe kabarin. In an buɗe kabarin, wato za a buɗe kabarin iya kallon mutum. To ai akwai kabari kusa da wannan, akwai kabari kusa da wannan, to ta ina za a buɗe? Kaga ya wuce tunaninka, wannan gaibu ne. Imani sai kai imani, eh, kawai Allah zai iya yi. Ina fata an gane. To aljanna kuma akwai bishiya a aljanna. Bishiyar din wannan Imamu Tirmidhi ne ya faɗa. In ka mutu, in kana da hali mai kyau, kana sallah, kana azumi, kina ma mijinki biyayya, duk abin da mijinki yake so, to in kina kwance a cikin kabarin, za a buɗe iya kallon ki ta dama, za a buɗe iya kallon ki ta hagu a cikin kabarin. Amma idan halinki babu kyau, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kabarin ba akwai haƙarƙari ba, kabarin sai ta zo ta matse. Idan ta matse sai ta faffasa ƙashin ƙirjinka, kuma ba abin da dama ka mutu, azaba kan azaba. Sai a sake zare ran, sai a tafi da shi barzak, a je a ajiye shi a wurin. Haka mutum zai dinga shan azaban kabari. Duk da waɗansu malamai sun zauna an yi maganganu akan gami da azaban kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun yi sallah, ku yi tahiyan ƙarshe, ku dinga karanta Allahumma inna na'udhuka min azabi jahannam wa min azabil kaga wa min azabil qabr. Kaga akwai azaban kabari kenan. Wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati. Kuma Ubangiji ka kare daga fitinar rayuwa wal mamati. Fitinar rayuwa kinafin, fitinar rayuwa fyaɗe, fitinar rayuwa robbery, fitinar rayuwa kwanciyar hankali, fitinar rayuwa a'a ka samu kuɗin ma a sa ma ka samu kuɗin, kana da zaka ga rikicin 'ya'ya. Wannan matan ka yar ɗin nan ka aurar da ita, bayan ka aurar da ita a zuwa ce mijin wallahi yana kula bai da kuɗi kwana biyu, yanzu kan mijin ma keke NAPEP ɗin ma babu. A ce to yanzu kai baba ana so don Allah ka saya ma surkinka keke NAPEP, ko ana so ka saya ma surkinka betara, ko ana so ka saya ma surkinka mota trailer, ko ana so ka saya ma surkinka gashi nan yanzu suna gidan haya, an kore yarka da surkinka a gidan haya, don haka kai baba ka zo ka saya musu. Fitinar rayuwa. Bayan an gama wannan a zo a ce ga wannan jikan nan an same shi kila dan tramol ne, kila kuma idan ba dan tramol ba a'a sun yi fada da wane, a'a ga can police sun kama shi, a'a gashi nan kaza kaza, CID suna kaza. Wannan fitinar rayuwa ne. Idan ba wannan ba, kai kanka ma kanka kai mai arzikin za a zo a ce a'a wata rana diabetes, a'a ka daina cin kaza kaza, kana cin abun da yake da abun nan menene menene, kar ka dinga cin mai starch kaza kaza kaza, dokoki kala kala, a'a kana da hawan jini, a'a kana da shuga, a'a kana da kaza. Haka nan za a dinga fitinar rayuwa iri iri. Ba ga fitinar rayuwa ba, kana muna zama zama mu corona ta ballo, an duk wannan fitinar rayuwa ne. Har kaban ma, har kaban kai kana zamani in ba don fitinar rayuwa ba da ba muna Saudiya ba. Da fitinar rayuwa ne wannan. Yanzu wani in ka tambaye shi tun daga corona, shigowar corona nan bai fita kasan waje ba, amma da shine baya can baya can baya can baya can baya can. To irin waɗannan abun ake nufi shine fitinar rayuwa. Ka nemi tsari in kana tahiyya, Allahumma inna na'udhuka min fitnatil mahya wal mamati. Akwai fitinar mutuwa kuma shi ma. Sai ƙarshe sai ya ce DN, sai ya ce wa min sharri fitnatil masihi dajjal. Wannan shine hukunce hukuncen fa. Allah ka kare mu.
Amin.
Kace wai me?
تلك الجنة التي نورث من عبادنا.
Allah ya ce wancan aljannan da muka irga muku, Allah ya ce shine bayinmu wanda suke gadon aljanna.
من كان تقيا.
Bayinmu wanda suka kasance masu bin dokokinmu, masu tsoronmu, Allah ya ce su za mu ba su wannan aljanna.
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
To wannan kuma an ce wannan ayan ya sauka, abin da ya faru, mala'ika Jibril kwana 17 ko 16, a mala'ika Jibril ya kwanaki da yawa bai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai zo ya ziyarce shi ba. To shine mutanen Makka da gulmansu da maganganunsu sai suka fara cewa ai Allah ma kwana nawa yanzu mala'ika Jibril bai zo wajen shi ba, ai yayi ban kwana da shi. Ka san mutane da gulma, duk movement din ana kallo. Kamar akwai mata masu sa'idawa, masu sa ido, sai su ce a wacce, a wacce ta shiga wahala, kwana nawa ba ku ga ta wanke ta soya nama ba, A ta shiga wahala. To in kin shiga, ke mata kika zama irin wannan mai sa ido, wai mata ba su ci nama ba su, kin shiga bala'i. Ina ruwanki? Nama, nama, ai nama sai wanda ya samu yake da iko. In baka samu nama ba, in baka da nama, ga kogi free. Ai Allah ya yawaita arzikinsa a bayan ƙasa. To tinkiya sai ka saya, rago sai ka saya, shanu sai ka saya ko? To in babu, waɗu galim, ka je ka sa kugiyan karuwa ko taro ko birgi, ka je ka watsa ka ɗibo kifi ka kawo ku ci. In akwai mai ɗan kogi da mai ɗan gulbin, ka je ka roƙe shi, don Allah ban da kayan miya, don Allah zan ɗan kama, ina da taro, zan ɗan sa kugiya na zan kama kifi. Sai ka je ka ɗan kama kifi tarwaɗa ko karfasa ko kifi urungu ko kifi bro, duk wannan sunayen kifaye ne. Har wata kifi ma ana kiranta mai mama. Ku je wajen masunta za ku ji sunayen kifayen nan. Akwai kifi sole, tana na za ku tana walƙiya hakan nan. Wani je shi da sunana. To haka ne. Akwai wato kawai sai ka je ka kama kifi ka zo sai ku ci. In baka samu naman kaza ba je ka yi, idan baka samu ba je ka samu lasin, a baka lasin, gwamnati ta baka lasin. Qur'ani ya faɗi maganar farauta. Ka je baka iya kamun kifi ba, kana tsoron ruwa, kar ka je ka faɗa ruwa, baka iya ba inda ake kamun kifi, ka sa tana, ka sa kugiya, ka jefa, in kifi na ci ka dan buga haka, in kifi ya haɗe ka ɗauko ka fito da shi. Tun da kai soko ne baka iya ba, ka je ka koyi farauta. Farauta ka samu lasin, a baka double biro, a baka da lasin ɗin shi, shikenan ka je bayan ka je jeji, jejin da ba haramta farauta ba, gwamnati ba ta haramta farauta ba, gwamnati ta yanzu a farauta. Ko zomo ka kawo mata, tunda matan mai shagen kwaɗayi ne, harbo mata zomo ka kawo mata. Zomo ka san za ku yi artabu da shi. Qur'ani san da ya gaya mana yadda ake farauta, gaya musu a cikin suratul Ma'ida farko.
يا أيها الذين آمنوا أحل لكم.
Ma'ida ne.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Uhillat lakum.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Eh, an tambaye ka ina ayan da ya magana farauta, gashi na a suratul Ma'ida. Ina ayan da ya magana yadda ake farauta, ake samun bush meat? Bush meat. To wannan ayan shine ya magana. Ba kana cin bush meat ko? Aran kana ci? To idan za ka yi farauta a shari'ar musulunci, idan aka samu kare da aka mishi training, kare a addinin musulunci waje uku ne aka yadda a aje kare a addinin musulunci. Wajen farko za ka aje shi wato a gona saboda ya maka gadin gona. Waje na biyu za ka aje kare domin ya maka kiwo, kiwon dabbobi. In za su shiga gona sai ka ga ya je yana ha yana tare su, sai ga sun canja, sun saba, su dabbobin ma sun saba. Akwai karnuka da suke zuwa su je su kai dabbobi kiwo kuma su dawo da su, ana musu training, kun gane? Waje na uku, in za ka aje shi a gidanka, ka tabbatar ka mishi ɗaki a waje, kar ka aje a ciki. In ka aje a ciki, mala'ikun rahama ba za su shiga ba. Saboda dalili, kwikwiyon kare ɗan kankani ya zo ya shiga ƙarƙashin gadon Nana Aisha. Kwikwiyo ɗan ƙanƙanin kare ba a sani ba. Mala'ika Jibrilu ya zo ya koma, ya sake zuwa ya koma, ya sake zuwa ya koma. Kai, mala'ika Jibrilu sai ya aika ma manzon Allah da saƙo, ya gaya masa, ya ce masa akwai kwikwiyon kare a cikin ɗakinka, a fitar da karen nan kafin na shigo a gidan. Don Nana Aisha ta ce in muna zaune da shi, in wahayi zai sauka, zan dinga ganin shi yana kamar ana saukar mishi da abu mai nauyi, yana canjawa. In an gama wahayin kuma zaka ga har yayi gumi, in an gama wahayin kuma sai ya zama free. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka nemi karen nan, sai aka ga kwaikwayon kare. Sai manzon Allah ya ce to a yayyafa ruwa duk inda karen ya bi, a yayyafa ruwa. Sai manzon Allah ya karantar idan kare ya taba abincin ku na amfani, a wanke kwanon sau shida na bakwai da yashi. Ko za ku ga dai ruwayan kala kala. To idan ka yi training ɗin kare wanda zai yi lokacin da karen sai ka ga abun harbi, sai ka ga barewa ko ka ga gada ko ka ga wani abu, in za ka sake karen, in ka ce bismillahi, sai ka sake karen. In za ka karen na riƙe a hannu gaba, bismillah, sai kare ya zabura. In ya zabura kawai da ya je kawai shikenan, in ya kama dabban, in bai ci ba, to in ya kawo maka kawai, kai kuma shi ta zama bushmeat, sai a ci. Ina fata an gane. Amma in ya ci ka bar mishi. Ana so kuma kafin ya tafi karen ya koshi, saboda ba zai damu da naka ba. Ina fata an gane. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce idan za ka sake bow and arrow, wato kwari da baka ne za ka yi farautar, lokacin da za ka harba ko mashi, In za ka yi sai ka ce, sai ka ja mashin, in ka ja za ka sake sai ka ce bismillahi. To in ka sake, in ya je ya harbi abun, ƙarfin dafi ko abun ya mutu za ka ci bushmeat. Ko abun ya mutu, kun gane, da ka harbi abun sai ya mutu, ko kuma double barrel ne za ka harba sai ka ce bismillahi, sai ka harba daram, ko bindigar toka da ka harba yana samun abun, abun sai ya mutu, billahi za a ci. Wannan shine bushmeat. Ko ba ka yanka ba, sai daga baya sai ka yanka, domin in ka zo da shi mutane za su maka sharri, a ce wani yana safaran mushe, wallahi tallahi. Shi yasa a addinin musulunci idan ba mai tsoron Allah ba ne, akwai wani ragon layya ya saya, katon rago irin kamar na 100,000 nan da ya sayi ragon layya, yana zuwa da asuba, ya zo zai ya fito, ya zo ya shi fara zuwa wajen ragon, yana zuwa wajen ragon kawai sai ga ragon ta mutu. Sai ya ce wallahi ba zan yi asara ba. Kawai shi kenan ya ga ba kowa, ya je ɗauko wuka ya yanka wukan. Matansa suka fito da safe, a wane Ya rago kuma aka yanka?
Yanka ragon.
Ce a ni na yanka kayana. Duk matan suka ce yankan taya sun ci. Amma Allah ya gaya mana kada mu ci mushe. Kun gane ko? Kada mu ci mushe. Amma akwai inda dole in ta kama zaka ci mushe a addinin musulunci. Addinin musulunci akwai sauƙi ba, mu muke tsananta ma kanmu. Akwai wurin da in ta kama kana tafiya, in babu abinci sai mushe, ka ɗauka ka gasa, ka sa mata magi, ka sa mata barkono, ka sa mata duk abin da zai ja ya sa ka ya encouraging naka ka ji kwaɗayi ka ci, ka sa mishi, ka naƙara, ka naƙara, ka sha ruwa, ka riƙe safiyo, safiya ka riƙe a cikin jakanka ko a cikin food flask ɗin da kake tafiya da shi. Idan ka fara, in ji malaman fuqaha, in ka fara hangan gari sai ka samu rami ka tona, sai ka juya naman nan, sai ka binne shi. Saboda sai ka je gari sai ka sai nama mai kyau, clean. Amma idan mutum yana cin mushe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana hana mutum yin kalimatu shahada. In an zo, manzon Allah ya ce laqinu mautakum kalimatu shahada. Idan mutum ya zo zai mutu, ku ce ku jefa masa kalmatu shahada ko. To in kun ce masa la ilaha illallah, sai ka ji shiru. La duk matan da za ta yi jinyar mijinta ko za ta yi jinyar dan uwanta, in yana sharbar mutuwa, kalmatu shahada ake yi. In bata iya ba, to ku janye ta, ku kawo wata wanda ta iya jinya ta zauna a kanta. Ina ba ta an gane. Amma matanmu sai iya tsugudidi iri iri, sai ki mu da la ilaha illallah, kawai ake zaunawa. Madadin ku koya wannan, ku koya abu dole ne, tun da dole ne sai an yi, kuma dole sai an mutu, kuma dole sai an yi jinya ko a mutu. To me yasa ba za ku koya ba? Ku koyar ma mata. Mata idan mijinta ya rasu, babu laifi ya mata mishi wankan gawa. Wata rana za mu zo mu gwada yadda mun taɓa shekara 3 da suka wuce, mun yi 4 ko da suka wuce, mun yi practical yadda ake wankan gawa, mun gwada ko ba gaba. Mun zo mun sa wani ɗan gajiya kwanta, ana ɗaukawa da kyamara na bidiyo. Muka yi abun nan na wankan gawa, muka gwada har ɗan agajin ma da an gama abun nan ɗin kuma sai in sun gashi sai mutane suna zolen shi, gawa, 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 gawa. Muka musu wa'azi, muka ce su daina. To su tsiyan mutane ne. Kaga mun yi practical, mun koya ma mutane don a iya. Dan agajin kuma sai in an gashi wa dinga ce mishi wai gawa. To ku wannan ya za a yi? In an bar ku, an bar ku ba ilimi. In an koya muku kuma mutum ya zama abin zolaya. Me yasa kuke yin haka? Ku daina yin wannan haka, babu kyau. Saboda haka za mu koya muku domin ku gane practical. Wata rana zan shigo aji, ajin ɗalibai senior ɗin zan shigo, za mu kawo wani katon drum, zan zo in koya muku yadda ake sifatul kamal da sifatul ajaza. Zan muku shi saboda a yi a karanta, a yi practical da theory. Wannan shine karantar da ilimi kenan. Kun gane? Mu zo mu yi alwala. In muka yi alwala mu ce next, kai ka gwada, kai ka gwada, har ka mutu ba za ka manta ba an taɓa saka a makaranta ka yi alwala inda kai kuskure. Na rantse da Allah, makarantar da na yi ana kiranta sunan makarantar Madrasar Tadribil Aulad ala Ulumil Islam. Makarantar malamin mu zai zo ya samu, zai ce one by one ka tashi kai sallah. Ga board, lokacin da chalk ma su suke rubutu, muke rubutu. Saboda haka sai idan in kai ruku'u, in kai daidai sai ya maka marking. In kai sujada, in kai daidai sai ya maka marking. In ka dago duk, in kai zaman tahiya sai ya yi. To za a zo a gani, sai a yi a ba da marking. To wannan ka zama za ka manta? Ba za ka manta ba. Haka aka koya mana wankan janaba, mun yi shi practical, mun karanta, kuma mun yi shi zahiri a fili, in public, kowa na kallo. Wannan shine karantarwa. Akwai mutumin da duk da zaka karantar da shi a takarda baya ganewa, sai ka gwada.
Sai ka gwada kana motsi, yana gani kana motsi, sannan sai ya gane. Dan adam da kake ganin kwakwalwan kowa da irin tunaninsa. Manzon Allah ba ana saukar da aya aka ce idan kuka zo za ku daina cin abinci sai kun ga alfijir ya fito kafin ku daina cin abinci. Amma ana alfijir, ana akwai alfijir sadiq da alfijir kazib da Ramadana, ko haka wajen Ramadana ma. To in kafin ku daina cin abinci sai farin zare ya bayyana daga bakin zare. Kusa abin da wannan mutumin yayi, kawai mutumin yayi kawai sai je ya ɗauko a cikin ɗaki, sai je ya ɗauko zare fari na auduga sai ya aje. Ya je ya ɗauko zare baki wanda aka rina shi na auduga baki sai ya aje. Sai kuma yana zaune a ɗaki, sai yana tada karkarar abinci, yana tada karkarar abinci kafin haske ya shiga ɗaki, ai gari ya waye har haske. Sannan sai da hasken gari ya waye sai ya ce ok, wannan bakin zare ne, wannan farin zare. Sai ya zo majalisa, sai yana ba da labari, ya ce a ba aini jiya na yi sahur, na yi sahur. Aka ce wani irin sahur kai? Ya ce ai sahur nan na yi daidai yadda ayan Qur'ani ya faɗa. Aka ce kai daidai yadda aya? Ya ce ƙwarai. Aka ce to ya kai yadda aya, ana so a ji fasara, ya ka fasara yadda ayan Qur'ani ya faɗa? Ya ce ai ba ku sani ba, ni saboda ma na gane gaskiyan abin da aka faɗa a aya sai na ɗauko zare na ajiye fari, na ɗauko zaren baƙin zare na ajiye, sanda gari ya waye na gane ga baƙi ga fari, sannan na daina cin abinci. Mutane duk yadda suke akwai tunani. Barka ji ayan a cikin Alkur'ani.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Allah ya ce mun halatta muku dare, wato ku kwanta da iyalanku, wato kafin ku yi bacci, mun halatta muku.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Ai mata ɗin nan wato suturan ku ne mazaje, kuma mazaje suturan matan ku ne.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم.
Allah ya san waɗanda suke so su ɗan yi wani abu amma sai su ɗan ɓoye da kansu, amma dai yanzu Allah ya ku tuba kawai ga Allah, Allah zai yafe muku.
وعفى عنكم.
Allah kuma zai yafe muku, in ji Allah.
الآن باشروهن.
Allah ya ce yanzu kan an yaje muku wato ku yi mubashara da iyalanku.
وابتغوا ما كتب الله لكم.
Ku nemi abin da Ubangiji ya rubuta muku wato na daga aihuwar, na samun zuri'a, shine 'ya'ya.
حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Thumma atimmu siyam.
ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم.
Ai main point din ka zo muhallin shahid, ba sai ka je wani wuri ba.
نعم.
Shine wannan, sai bakin zare ya bayyana daga farin zare.
حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Shi sai farin zare ya bayyana daga bakin zare. Shi ne ya faɗa wannan, sai manzo Allah ya ce kanka yayi tsawo da yawa, wato tunanin shi yayi tsawo. Ba haka ake nufi ba. Idan alfijir ya keto zaka ga gari yayi haske ta wannan gefen, to sai ka daina cin abinci, wato sama yayi haske, shine alfijir. Kuma idan kana sahur sai ka ji ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, malamai suka ce ba za ka daina ci abinci ba, ka ci gaba da ci abincinka, ka ci abincinka da sauri ka gama. In ka gama kuma sai ka daina ci abinci. Ina fata an gane. Sai ka kuskure baki, in ka kuskure baki kuma sai ka alwala, sai ka jira lokacin sallah. In zaka fara istighfari ko hailala ko tahmida ko karatun Qur'ani, babu laifi, sai ka yi wannan. Wannan shine shari'ar musulunci kenan. To don haka wani abun dole mutane in an yi a takarda ba a ganewa, tun daga wannan sahabbai ne su an musu ma ana ga lokacin su ma amma bai gane ba, kaga ga inda yayi tunanin fasaran. To amma shi yasa wata rana sai mu zo mu yi shi in practical, sai mu yi. Yanzu in malami zai zo ya ce jama'a ku zo ku kalla ga yadda muke karantar da wankan janaba, wani zai ce a wannan malamin ma shaitani ne, wankan janaba yake koya ma mutane. To kai, to in ba karantar da su ba yaya? Baka ji balbalin bala'i da aka shirya ma wanda ba su iya wankan janaba ba? Wanda ba su iya wankan janaba ba, ba su iya wankan jinin haila ba, balbalin bala'i, wuta na shiga ta bakin su yana fita ta duburansu. Allah ya sawaka.
Amin.
Manzon Allah ya ce wannan wani irin mata ne, ga wuta ta bakinta yana shiga ta bakinta yana fita ta duburarta, wannan wani irin mata ne? Sai mala'ika ya ce masa ai matan da bata iya wankan janaba ba ita ne ake mata azaba, haka azabanta yake. Matan da take barin gashinta ko ina kuma ta fita tana yawo, tana fita kan tana yawo ba lulluɓe, kamar yana ta samudawa, gashinta na nan, ta samu attachment, ta shirya, ta jera shi, ta saukar da shi a nan, ta yi kaza. To matan nan ita kuma tana barin gashinta. A manzon Allah sai ya ga wata mace an haɗa mata ƙugiya Jahannama an sa ƙugiya a gashinta, an yi hangin ɗinta a sama tana lilo, kafanta baya ƙasa, ita bata sama, an yi hangin ɗinta ana dukanta mala'iku, kuma ga wuta yana tashi yana tafarfasa yana ƙona ta, tana ihu. Sai manzo Allah ya tambayi mala'ika, wannan matan kuma me ta yi? Sai ce ita ne matan da take fitowa cikin sararin mutane tana barin gashinta. Ba kyau. In an gaya muku sai ku ce wai ba wayewa ba, ba muna nufin haka ba ne. Me za mu hana ku? Me za ku rage mu da shi? Ni mace ne? Amma mu muna gaya muku shari'a ne, ba muna gaya muku don mu ji daɗi ba. Ai son malami tun mutanen duniya su shiga aljanna. Me zai kai ka idan mutanen duniya sun shiga wuta? Me ribanka? Me benefit ɗinka? Ribanka shine ka kira mutane. Wannan ɗabi'an annabawa, in ba ɗabi'an annabawa ba, yaya za ku zo ku harbe ni, ku dake ni, ku karya mini haƙori, ku jejjefe ni da dutse, jiki jini na zuba a jikina har ƙasa? Ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jini na zuba, sun karya mishi haƙori mutanen Ta'if. Sai manzon Allah sallallahu, kai in ka ga wannan ma sai kai kuka. Ku yanzu ina ba ku labari yadda tarihin yake, wala sai kun yi kwalla. Amma manzon Allah sai mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah na gaishe ka, kuma na zo da alƙalin mala'iku mai kula da dutsuna na duniya gaba ɗaya. Duk wata mountain, dutse da take duniya, ga mala'ikan da yake operating ɗinta. Don haka Allah ya ce ka faɗa ma mala'ikan wani dutse kake so a ɗauko a danne garin. Kusa abin da ya faɗa, an karya mishi haƙori, jini na zuba a jikin shi, sai ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahu la ya'lamu. Allah ka shirya da wannan mutane, ba su sani ba, a bar su bara su a musu komai, ba su san alherin da na zo da shi ba. Kai kana tsammani in irin mutanenmu ne yanzu, in wani aka zaka zai ce ya Allah a musu dagga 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 dagga, eh, rugu rugu zai ce a yi da su, ko ba ga bare? To ɗabi'an annabawa haka malami ake so ɗabi'an zuciyarsa ya zama yana tausayin mutane, ya jawo hankali mutane, kuma ya nuna ma mutane addini, babu cin mutunci, babu zagi, babu habaici. Ya karanta ma mutane addini, wanda yake so ya ɗauka, wanda baya so ya bari. Shi dai ya faɗi gaskiya. Inna atada faman sha'a.
وقل الحق من ربكم.
Gaya musu gaskiya daga Allah, in ji Allah.
ومن شاء فليؤمن.
Wanda yake so ya yarda, in ji Allah.
ومن شاء فليكفر.
Wanda yake so ya ce ƙarya ne, in ji Allah.
إنا أعتدنا للظالمين نارا.
Allah ya tattali ga azzalumai wato wuta, naran, mun masu tattalin wuta.
أحاط بهم سرادقها.
Wato babu iska ma wanda zai fita. A haɗa bihum saraduqa, za mu kewaye shi da lullubin wutan, babu inda iska ma tiriri yake fita, wuta ne yake. Kai baka san tiririn wuta ba yana dafa abu ma? To ga wuta ga tiririn, duk an haɗa maka double a jahannam.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل.
Allah ya ce wa in yastaghisu yughasu bi, baka ta gani inda ake dafa burabusko ba? Ai tiriri ne yake dafa burabusko, ko ba ka ba ne? To da tiririn wuta da jahannaman da wutan duka da shine za a haɗa ma mutum, za a haɗa ma mutum yana dafa shi a cikin jahannam. Allah ya ce wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhl. Duk lokacin da dan wuta ya nemi agaji, a bashi agaji, a taimake shi ga ruwa, saboda in zafi yawa za ku dinga shan ruwa. To in ya nemi abun sha, Allah sai ya ce ya shuluju, sai a bashi abun sha, yana kawowa fiskar shi ya shuluju, sai kokon fiskar sai ta faɗi. Allah sai ya ce
بئس الشراب.
Bisa sharab, tir da abun sha.
وساءت مرتفقا.
Allah ya ce wurin zama ya yi muni a jahannama. Har in kana da irin wannan zama wurin zaman, to baka yi sa'an zama a lahira ba. Wurin zama ya yi muni. Allahumma ajarana fi jahannam.
Amin.
Allah ya tsare mu da jahannama.
آمين.
Eh, kace.
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
To al'adar mutane ne in suka ga mutane wata bata ko bata girki, bata saka kayan daɗi, suna sa'idawa suna nan cewa ce bata girki, bata abu cin daɗi, bata cin kaza. To ba ku sani ba, Allah ya ce in mai gida Allah bai bashi arziki ba, Allah ya ce ku yi haƙuri haka Allah.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Akwai mata masu gulma, sai ga sun ce wance ita ne da farfesu, ita ne kaza, ita ce nama, ita ce ganda, ita ce menene ragadada, ita ce menene karkataba, ita ce tukunya. Yanzu kuma abun babu, abun ya kare. Wata ta ce na gode Allah shi kara, wata kuma ta ce ayya shanin duniya fa, wata rana akwai, wata rana babu, haka duniya ta gada ba. To al'adar mutane ne. Sai Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya kame daga arziki lokacin da akwai da kuma yana yi, sai ya zo ya kame.
فلينفق.
مما آتاه الله.
To ya ciyar daga abin da Allah ya hore masa, in kuma bai da wadata iya karfinsa iya.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Allah ya ce baya ɗaurawa baya face samun daman bawa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Baya ɗaurawa bawa face da samun daman bawa. Kenan a nan a musulunci ba a so kana da shi kai rowa. In kana da shi ka ba ma iyalanka su ci su sha. Manzon Allah ya ce ni ne mafi alkhairi daga iyalanku, daga iyalaina, ni ne na fi ku alkhairi kuma ni ne mai alkhairi.
نعم.
Saboda haka duk mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama ya koyi wannan ɗabi'a. Ina fata an gane, na kyautatawa. Allah ya muku albarka.
آمين.
Sai ka ce wai me?
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا.
To sai mala'ika Jibrilu ya kai kwanaki bai zo ba, shine bayan aka dinga cewa ai Ubangiji ya yi ban kwana da manzon Allah.
ما ودعك ربك وما قلى.
Ai Ubangiji ya yi ban kwana da manzon Allah kuma ya ƙi shi.
والآخرة خير لك من الأولى.
Sai to ai gidan lahira ita tafi alkhairi da gidan duniya. Saboda haka sai suka fara wannan gulman din. To baya haka sai ran da mala'ika Jibril ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar mala'ika, ya ce me ya faru baka zo ka ziyarce ni har kwanaki kaza ba? Ai ga mutane sun ce Ubangiji ya yi ban kwana da ni kuma Ubangiji ya ƙi ni. Shine wannan arama ayan da ya karanta nan, sai Allah ya ce a ni Allah ban yi ban
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
a'a, ma wadda ka rabbuka wa maqala, Ubangiji bai ban kwana da kai ba, wa maqala kuma bai ƙi ka ba. Kuma wa man zazzalu, mala'iku ba sa sauka illa bi amri rabbika, wato sai da umarnin Ubangiji. Duk wani mala'ika da zai zo sai da umarnin Allah. Mala'ika Jibrilu ya zo da umarnin Allah, ya zo ya aje, ya zo a suran Dihyatul Kalbi, ya zo ya zauna ya aje gwiwarsa kusa da gwiwoyin manzon Allah. Kusan irin wannan zaman akwai zaman ladabi ne. Ɗan mata ta zo zauna gaban mijinta haka, ta nuna tana kallon fuskar shi, sun yi face to face, wato tana so ta ɗauki ko darasi, tana so ta samu wani ilimi ko kuma ya bata wani shawara ko wani abu, sai ta zauna haka a gaban miji. Amma malaika Jibrilu ya zo ya zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a siffan Diyatul Qalbi, ya ce masa, sai ya ce zai maka tambayoyi guda biyar. Wannan tambayoyin malaika Jibrilu sai ya ce Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ah to ai mai tambayan wanda za a tambayan ai bai fi mai tambayan sani ba, ai kai ne zaka kawo mini amsa sannan in gaya ma mutane, kuma sannan kuma kai ne zaka mini tambaya, wato kamar misali haka kenan. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa mala'ika Jibril ka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su mala'iku ba sa saukowa sai da umarnin Allah.
له ما بين أيدينا وما خلفنا.
Kuma dukkan abin da ke gabaninmu, wato wa min abin da ke gabaninmu da abin da ke bayanmu duka Ubangiji ya sani, in ji Allah.
وما بين ذلك.
Wa ma baina zalik, da abin da ke tsakani, ga abin da ke gabanka da abin da ke bayanka duka Allah ya sani na rayuwa, da abin da ya wuce na rayuwa ya sani, da abin da zai zo gaba Ubangiji ya sani, kuma Ubangiji ya san abin da yake tsakankanin rayuwarka duka ya sani.
وما كان ربك نسيا.
Kuma Ubangiji bai zama mai mantuwa ba. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji bai zama mai mantuwa ba, in ji Allah.
رب السماوات والأرض.
Ubangiji shine Ubangiji sammai da ƙasai, in ji Allah.
وما بينهما.
Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa.
واعبدوه واصطبر لعبادته.
Wato ku bauta wa Allah. Sa'annan ku bauta wa Allah da haƙuri, in ji Allah.
هل تعلم له سميا؟
Ka taɓa jin wani mai suna irin sunan Allah? Ba a sa suna a ce Allah na maka takwara, ba a yi. Kun gane? Ana yin suna Muhammad, ana yin suna Ilyas, ana yin suna Zakariya, ana yin suna Ibrahim. In ka duba ayan da Allah madaukakin wa tilka hujjatu.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Da waye da waye?
نرفع درجات من نشاء.
Waye da waye?
إن ربك حكيم عليم.
Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Da waye?
كلا هدينا.
Da Nuhu.
ونوحا هدينا من قبل.
Da waye?
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Ehe.
وكذلك نجزي المحسنين.
Ehe.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Duka.
كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Ehe. Ehe. Allah sarki.
وكلا فضلنا على العالمين.
Alamin. To.
To wannan zaka iya zaɓa daga cikin sunaye dukka musu takwara, amma ba a ma Allah takwara. Kar wata ta zo ta ce Allah zan maka takwara, ba yin. Wata mata an ce a tarihi, malaman tarihi sun ce wata mata ta taba ta haifi yaro, sai ta ce ma sunan yaron kawai sunan shi Allah.
Subhanallah.
A mutane suka zo masu zuwa barkatu, a masha Allah kin aihu, kin aihu, a kaza kaza, yaro yayi kyau. To mai sunan shi? Ta ce ai sunan shi Allah. Aka ce a a kai wannan sunan yayi ya fi ƙarfin sa, ki cire wannan sunan ki canja sunan. Ta ce a ba zan canja ba, a bar mini sunan yaro na, sunan shi Allah. Allah ta sa sunan shi. Malaman tarihi sun ce ko gaskiya ne ko abin na tarihi ana samun yin kuskure. Ta an ce ta shiga wanka, kafin ta fito aka samu wuta ya kama yaron, bal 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 bal, wuta ya cinye yaron. Ta ji ta sa miki sunan da ya fi ƙarfin shi. Ba a wasa a ce wai kai ga kanan kai ne Allah, ce ni ne Allah, kowa ya shiru, zan saka yan wuta, zan saka yan aljanna. A kar ku yaka, ba yin haka. Ina fata an gane. Saboda haka to shine Allah yake cewa hal tasma'u lahu samiya ko?
Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma.
Ai Ubangiji shine Ubangiji sammai da kasai, inji Allah.
Wa'buduhu wastabir li'ibadati.
Ku bauta wa Ubangiji kuma ku yi haƙuri da wajen bautan Allah.
Hal ta'lamu lahu samiyya.
Ka ji mai irin sunan Allah? Ka taba ji? Babu. Ko mai aiki irin Allah ko mai suna irin na Allah shine baya wa huwa yujiru wala yujaru alai, shine yake taimako ba a taimakonsa. Wannan shine Allah. Allah shine mai saukar da ruwa, shine duk da Dujjal manzon Allah ya ce za a bashi ɓangaren ilahiya na Ubangiji, amma inda za ku gane kuskuren Dujjal, ya ce shine Allah amma idonsa ɗaya. Zai tada mutum, zai zubar da ruwa, zai fitar da tsirrai. To da sai ku ce masa Dujjal ka sa idonka ya zama biyu, ba zai iya ba. Kuma amma ya ce wai shine Allah. Kun gane? To saboda haka Dujjal haka zai karaɗa duniya. To shine Allah mun sarki yake cewa a wannan ayan sai ka ce
Hal ta'lamu lahu samiyya.
Mun ji shi.
Wa yaqulu al-insanu idha ma mittu.
Wa yaqulu al-insanu, wato dan adam zai ce wa idza ma mitu, wato yanzu idan na mutu,
La sawfa ukhraju hayya.
La sawfa ukhraju hayya. Akwai lokacin da Allah zai tada ni. Kalli jikina, yana ta duba jikinsa, wai jikinsa yayi kyau, yayi kyale-kyale, duba inda yake ganin bodyguard, duba inda yake ganin yamna'u, duba inda yake ganin yan shamiya, yan fada, ana magana yana cewa kaza gaskiya ne, gaskiya ne. Wani ma sai ce Allah ya kara maka tsawon rai shekara 1000 dada. Kaji kamar shine ke raba shekarun, ana zuga ka kana kamar ba za ka mutu ba. To Allah madaukakin sarki, to kafirai sai suka yi tambaya, sai suna cewa wa yaqulul insanu, dan adam yana tambaya,
A idza ma mittu.
Ai idza ma mitu, yanzu idan na mutu,
La sawfa ukhraju hayya.
Da sannu akwai lokacin da Allah zai tada ni.
Awala yadhkuru al-insanu.
Me yasa dan adam baya tuntuntuni ne?
Anna khalaqnahu min qabl.
Yaya aka halice shi da can?
Wa lam yaku shay'a.
Walam yaku shay'a, da shi ba komai ba ne.
Wa rabbika lanahshurannahum.
Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka.
Lanahshurannahum.
Allah ya ce fa wa rabbika, wato Ubangiji yana rantsuwa da wa fihi tashrifan lahu, Allah yana rantsuwa da, ya ce wato Allah yana rantsuwa da kansa, wato fa wa rabbika, ina Allah ne fa yake maganan, sai kuma yake ga manzon Allah ya ce to ina rantsuwa da Ubangijinka.
Lanahshurannahum.
Wallahi sai na tara mutanen duniya kakaf.
Washayatin.
Wasu yaɗina da shaiɗanun da suke zuga su na mutane da na aljannu.
Thumma lanuhdirannahum.
Sa'an nan sai in zo da su, in halarto da su.
Hawla jahannama
jisiya. A nan za mu tsaya. Very good, excellent for you. Allah rama zan zo da su kan jahannama, suna nan gurgurfane, su yi kneeling down, an zo da su kan jahannama. Allah.
Sadaqallahu alazim.
Za mu amsa tambayoyi kamar guda biyu a gurguje, sai mu tsaya mu yi addu'a. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah rama irgo da addu'a da gudu-gudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
Amin.
اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك.
Amin.
نواصينا بيدك، ماض فينا.
حكمك.
Amin.
عدل فينا قضاؤك.
Amin.
نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك.
Amin.
أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك.
Amin.
أو استأثرت به في علم الغيب عندك.
Amin.
أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا.
Amin.
وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Amin.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.